Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganan nan tawa, inda Azaman Azaman ya tafka ƙarya, inda wannan faston ya fito wato yake ƙaryata shi, inda yake cewa su fa addininsu da tsari ne, ba wai ya zo ya rinƙa faɗan abu gaba gaɗi ba wanda bai sani ba. Inda ya ce kamata ya je ya ƙara zurfin karatu, ba wai ya zo ya rinƙa faɗan abin da bai dace ba. Hakan ne yake sa wasu suke kallon addininsu ba addini ne na gaskiya ba. Sai dai ya ce a shi lissafinsa, amma addinin Kiristanci addini ne na gaskiya. Zan dai kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, daga zarar mun sababbin bidiyo za mu sakar muku.
Su ganni ba kuma, amma ku za ku ganni. Sai sa Yesu yakan zo mana a cikin wa'ayi, yakan zo mana a cikin mafarkai, saboda shi Allah ne mai rai. Amma ku, annabinku ya mutu shekaru aru-aru, bai sake fito ma kowa ba. Ku gaya min wane ne Allah ya bashi sako, Allahnku ya bashi sako tun annabinku ya tafi? Babu. Kame-kame kuke yi. Yesu ya ce mana zai bar
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum ƴan uwana musulmi, ina mu gaisuwa irin ta addinin musulunci. Pastor Azaman, a to ka ɗauki addinin Kiristanci za ka iya kwatanta shi da addinin musulunci? Ko ɗaya ko kusa ba za su haɗu ba. Addinin musulunci addini ne mai tsari. Allah ya riga ya tsara kayan shi, ba addinin Kiristanci ba ne wanda aka bar ta kara zube, kowa zai iya yin abin da yake so. Hatta Bible ɗin ma an rubuta ta ne bisa cancanta, ba wai wahayi ne daga Ubangiji ba. Ganin dama ne, an bar ta rambatsa, kowa zai rubuta. Kar ka ce ina maganan take, ka karanta littafin Luka Sura 1 aya 1 zuwa aya 3. Luka ya ce, tunda kowa ya ɗauki alkalami ya rubuta abubuwan nan da ya faru a tsakaninmu, to domin mu ma saida ne, ni ma na ga ya cancanta ni ma in rubuta. Kaga dai ba wahayi ba ne, cancanta ne, tunda wasu da dama su ma sun ɗauki alkalami sun rubuta abubuwan da ya faru, to shi ma ya cancanta, shi ma ya ga ya fi cancanta ma da ya rubuta bakin sauran da suka rubuta. Kaga nan idan ka zo ka ce Bible littafin wahayi ne, sai mu ce karya ne, cancanta ne. Kowa idan ya ga dama ya ɗauki bairo ne, ya ɗauki bairo ya rubuta abin da ya ga dama. To addinin musulunci ba haka take ba. Kamar yadda kake ce mana Almasihu yana zuwa muku a cikin mafarki, kuna kallo Annabi Muhammad ya mutu kuma ba zai dawo ba, ya mutu shekara aru aru kuma ba zai dawo ba. Yanzu ga tambaya nan, bari ka ansa mana. Ka tambayi kanka me yasa Annabi Ibrahim ya mutu ba zai dawo ba? Ka tambayi kanka Annabi Ishaya, Prince of the Prophet in ji ku, ka tambayi kanka me yasa ba zai dawo ba? Ka tambayi kanka me yasa Annabi Musa ba zai dawo ba? Ka tambayi kanka me yasa John the Baptist ba zai dawo ba? Ya kamata ka kwanta ka yi wannan tambaya. Menene yasa wayannan annabawan suka mutu ba za su dawo ba? To ga dalili. Dalilin, ka kasa kunne ka ji dalilin. Dalilin shine dukkan su nan da na ƙirga su, ba wanda mutane suka ɗauke shi a matsayin Allah sai Almasihu. Shi yasa Allah ya ɗauki Almasihu da rai daga ƙarshen duniya, kuma za ka zo ka sha mamaki, zai dawo kuma zai zo ya sawata wa masu cewa shi Allah ne. Duk inda ya ga cross zai kama ya karya. Duk wanda yake ce ma Almasihu Allah ne, zai kore shi. Bible kuma ya tabbatar mana da haka a cikin littafin Matta Sura 7 aya 22 zuwa 23. Ya ce da dama a ranar nan da na zo, mutane za su zo min da dama suna ce mana, "Malam, ai mun yi annabci da sunanka, mun yi warkarwa da sunanka, mun yi abubuwan al'ajabi da dama da sunanka." Me zai gaya musu? Almasihu amsan da zai ba su a cikin littafin Matta inda na faɗa muku shine, "Ku tashi ku bani aure nan, ban san ku ba. Ko mutane ne masu zunubi, ban san ku ba. Ku tashi ku bani, ku kauce mun daga ido." Ka ji aikin Almasihu kenan idan ya dawo, dawon shi na biyu. Kuma Qur'ani ya tabbatar mana haka. Zai zo ya karya cross. Abin da ya sa zai dawo kenan. Don haka su Musa, su Annabi Muhammad, su Solomon, su Abraham, su waye, ba su da case na dawowa, saboda su ba su a cikin wannan case ɗin.
Ka ji dalili. To zancen wai a'a, mu ba mu karɓan wahayi a yanzu, Annabi Muhammad ya mutu shekara aru aru, ba mu karɓan wahayi. Dama mu ba mu da bukatan wannan. Addinin mu addini ne mai tsari. Allah ya riga ya faɗa mana cikin Kur'ani Sura 5 aya 3, ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." A yau na cika muku addininku. I have perfected your religion for you. Ɗin addinin mu ta cika. Ba mu da buƙatar wani karin wani magana kuma bayan wannan. Addinin mu ta cika. Sannan kuma ya yadda mana addinin Musulunci ta zama addini a wurinmu. Ku gaya mana yadda cewa addinin ku ta cika, yadda littafin ku ya ce addinin ku ta cika. Sannan kuma ga Kiristanci, Allah ya ce ga Kiristanci na yadda muku a matsayin addini, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce ya cika mana addinin mu, sannan ya yadda mana addinin Musulunci ya zama mana addini. To don haka mu addinin mu mai tsari ne. To yanzu idan kai maganan cikan Kur'ani, Bible ma ya faɗi wannan, kuma wanda ya faɗi wannan shine wanda ya zo muku da addinin Kiristanci, shine Manzo Bulus, wato Paul. Ya faɗa a Korintiyawa ta fari Sura 13 aya 9, ya ce, "We prophesy in part and we believe in part, but when that which is complete come, the one that is in part will be thrown away." Ya ce mu mun dogara ne da rabi, kuma muna annabci ne da rabi, amma lokacin da wannan cikakken littafin nan ya zo, wannan da yake rabin nan da a jefar da shi. Kaji Kur'ani ya zo, in ka ce ba Kur'ani ne ba ne, ka gaya mana cikakken littafi da ya zo bayan Bible na addini. Ko ma dai wanne ne ma, in ka ce ma littafin Buddha ne ya zo bayan Bible, to ka sake Bible ka bi Buddha. In ka ce littafin Yahudawa ne ma, Talmud, ya zo bayan Bible, to Paul ya ce ka sake wa Bible ɗinka ka kama wancan cikakken. Amma dai mu mun san Kur'ani ita ce cikakken littafi da ta zo bayan Bible. Wannan kenan. To har a yanzu ina gaya maka, Malam Azzaman, ka yi haƙuri. Wannan yaudaran da kuke wa mutane shi ya kai Christianity ya shiga rudani yanzu. Wai Almasihu yana zuwa muku a cikin bacci. To da wannan kuke yaudara, kuke tatsan kuɗi a wurin mutane. Yau da ka zo ka samu mutum ka ce ai jiya Almasihu, kai mafarki Almasihu ya zo wurinka, ya ce maka in ban sai da dukiya na baka sadaka ba, to duk abin da nake da shi dai watsi. Kai, akwai wani pastor ma da ya America da yake cewa ya Almasihu ya zo mishi, ya yi mafarki, church members nashi ya kamata su haɗa kuɗi su siya masa private jet. Yana da jet ɗin fa, brand new jet, yana da wata jet ɗin, wannan ɗin ta tsufa mishi, a haɗa kuɗi a siya mishi wani sabo. Wani na kwanan yunwa ya ɗauki kuɗi ya kawo ya bashi. A nan Najeriya ma akwai wanda yanzu haka sai ya je ya yi magana har ya zo ya zama hayaniya a wani family ma. Mata ta je coci, a pastor kawai sai ya ce ai Almasihu ya zo ya ce ya zo masa a mafarki, ya ce wa matan da family ya kamata su gina mishi sabon gida, in ba haka ba duk abin da suke nema ba za su samu ba. A'a, mata har shinkafan da mai gida ya kawo da a ci, ta je ta ɗauka ta siyar. Mai gida ce, ki je ki karɓa min shinkafa na. Ya ce muna gina mishi gida, ki dubi fanka, ki dubi fanka, ki dubi fankan mu ina tafiya yana gwagwal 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 gwagwal, mu da mu ɗauki kuɗi mu je mu gina mishi gida. To yin wannan da kuke shi yake buɗe kofan barna. Don haka addinin Musulunci abu ne misali. Yau ba wani malami da zai zo ya mana karya ya ce mana wai Allah ya ziyarce shi ya ce masa kaza, ya ce masa kaza. Ina, Annabi Muhammad ya riga ya rufe mana ƙofar wahayi. Don haka mu ba mu da bukatan wannan, ku je ku yi ta ruɗaninku. Mu kuma dai mu mun san Annabi Muhammad ya mutu ba zai dawo ba, Abraham ya mutu ba zai dawo ba, Musa ya mutu ba zai dawo ba, Solomon ya mutu ba zai dawo ba, domin ba su da case in dawowa. Idan ka ce Annabi Muhammad ne ya mutu saboda shi annabin karya ne, to su Musa, su mu Abraham, su Isaac, su Jacob, su waye, su dukansu annabawan karya ne? To case ɗin kenan kai Almasihu, kun je kuka sa shi ya shiga wannan case ɗin da har ma Allah ya ɗauke shi da rai ya dawo da shi. Da fatan kuma don haka mu ba mu da bukatan wannan, ku je ku yi ta ruɗanin ku. Mu kuma dai mu mun san Annabi Muhammad ya mutu ba zai dawo ba, Abraham ya mutu ba zai dawo ba, Musa ya mutu ba zai dawo ba, Solomon ya mutu ba zai dawo ba, domin ba su da case in dawowa. Idan ka ce Annabi Muhammad ne ya mutu saboda shi annabin karya ne, to su Musa, Su mu Abraham, su Isaac, su Jacob, su waye, su dukansu annabawan ƙarya ne?
Mutunci da kima na musulmi.
To case ɗin kenan kai Almasihu, kun je kuka sa shi ya shiga wannan case ɗin da har ma Allah ya ɗauke shi da rai ya dawo da shi. Da fatan kuma za ka gane.